Biyu cikin sifofin da za su tabbatar da ke a matsayinki ta mace ta ƙwarai shine kula da mazharinki, yanayinki na waje. In an kalle ki, na ce yanayinki na waje ba ina nufin wanda in kin fita waje a ganki ba, a'a, a cikin gida abin da yake cikin zuciyarki wannan abu ne da ya buya. Amma al-mazharul khariji, abin da za a gani a tattare da ke na abin da ya shafi tufafi, na abin da ya shafi yanayi, na abin da ya shafi ado da kwalliya, na abin da ya shafi duk wani abu da zai ƙawata ki, to karki wasa da wannan ɓangaren a matsayinki na mace ta ƙwarai. Mata manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sun kasance mana kyakkyawan abin misali, abin kwaikwayo a wannan ɓangare na irin yadda suka kasance mata ne da suke ƙawata kansu da kyakkyawan yanayi domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kalle su kuma ya samu farin ciki, ya samu nutsuwa da Allah Maɗaukakin sarki ya adana inda yake yana neman irin wannan nutsuwa. Kaɗai ya ishe ki hujjar da zaki zamanto cikin kyakkyawan yanayi. Hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da yake cewa inna Allah jamilun yuhibbul jamal. Allah Maɗaukakin sarki mai kyawu ne, balma shine kyau ga baki ɗaya. Kyau ya shiga cikin sunayen Allah, ya shiga cikin sifofinsa, ya shiga cikin ayyukansa. Haka Allah Maɗaukakin sarki shine kyawu kacokan. Ya ce yuhibbul jamal, Allah yana son abu mai kyau. Don haka yana daga cikin hali na ƙwarai na mumini a duk inda ya samu kansa ya zamanto mutum ne wanda yake mai kula da duk abin da in an kalle shi za a gan shi a kan shi a matsayin shi na kyawu. Lokacin da mijinki ya zo, ki kasance a kyakkyawan yanayi yana cikin abin da zai faranta masa rai. A wannan hadisin dai manzo Allah yake ce mana kuma Allah Maɗaukakin sarki yana so ya ga tasirin ni'imarsa da ya yi ma wa bawansa a kansa. In Allah ya baki tufafi, ki wanke ki sa. In Allah ya baki gashi, ki gyara shi, ki ado da shi, ki kwalliya da shi, ki takaita adonki zuwa ga wanda ya halatta su gani. In Allah ya baki kyakkyawar fuska, ki ƙawata ta, ki ado da kwalliya da mijinki zai kalla ya ji daɗi. In Allah ya baki daddaɗan sauti, ki karya shi, ki mawa mijinki magana yadda hankalinsa zai kwanta da shi. In Allah ya baki kyakkyawar ƙira, ki kasance mai amfani da wannan ƙira taki a gurin jan hankalin mijinki da abin da zai gani ya samu daɗaɗa zuciya. Wannan duk yana cikin asarin ni'ima da za a gani a tare da ke. Bai yiwuwa Allah ya azurta ki da taska ta ni'imomi ki banzatar da ita, kuma ya zamanto ki ji a ranki cewa kin yi abin da ya kamata. Wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga wani mutum Allah ya azurta shi da gashi mai kyau, amma ya bar gannan nashi duk a wani irin yanayi a cikurkuɗe. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai kalle sai ce, shin wannan bai samu abin da zai alkinta wannan gashin nashi da shi ba? A gaya mishi ya gyara kansa. Ashe sanda kika yi wanka, kika yi kwalliya, kika taje gashin ki, kika gyara shi, kika yi kitso, kika yi wacece, kika yi wacece, kina alkinta ni'imar da Allah madaukakin sarki ya yi miki ne, kuma da wannan za ki samu abubuwa na alfanun ke karan kanki kafin ma a kai ga cewa mijinki. Duk mata da take mai tsafta, mai kasancewa a kyakkyawan yanayi, ita karan kanta tana samun wata nutsuwa da kwanciyar hankali sama da wadda ta kasance ga ta nan wata tabargazuza haka, hatsin bara, kullum gashi kitso sai ya haɗe, sannan tsagar kitso ta haɗe za ta tsefe, kullum dai ga ta nan ita kanta ba ta da ƙwarin gwiwar karan kanta. Lokacin da aka zo a shiga taro ta dinga me takurewa, saboda ita kanta ta san ba ta a kan kyakkyawan yanayin da za ta shiga cikin jama'a da walwala. Da haka tsafta da ado da za a kalle ki a kansa a matsayin kyakkyawan yanayi a jikinki yana cikin manyan sinadarai da za ki sa a cikin rayuwarki ya zama kin amsa sunan mace ta gari.